To fa, duk saurayin da ba shi da budurwa ko budurwar da ba ta da saurayi fa, kwakwalwar ta kankancewa take, sannan ta iya kamuwa da cutar mantau. He, mun kaɗe. Wanda ba sani ba, wannan sabon bincike ne aka sake shi kamar yadda kuke gani. Suka ce being lonely may shrink your brain, wato zaman kadaici zai sa kwakwalwarka ta motse. Sweetheart, idan kin shirya, zo mu aure. A wani research din fa suka ce ba wai lallai sai soyayya ta saurayi da budurwa ba ko miji da mata. Abokai ma sukan ɗebe wa mutum kewa su hana kwakwalwar mutum ta tsuke. Bara ku ji daga bakin wata babbar psychologist abin da ta faɗa.
Is it true that if we have less friends, if we have less strong relationships, if we're lonely, then our brain will shrink?
Yes, we are social creatures. There are really powerful studies that have shown the correlation between the number of social connections that we have and longevity. The more people you are regularly interacting with, the longer you are living. Overall longevity. It also brings happiness. What brings happiness is the strength of your social connections. So it makes you happier, it makes you live longer. And yes, loneliness causes stress, long-term stress that damages the brain. And yeah, in the long term can make it smaller, less healthy.
Kamar da kuka ce, zaman kadaici yana kawo matsalar ƙwaƙwalwa, kuma yana sa ƙwaƙwalwa ta kankance, kuma ya sa ƙwaƙwalwa ta shiga rashin lafiya. Da haka ni ba da ni za a yi wannan abu da Allah, idan kin shirya, zo mu aure, na gaji.